Bismillahirrahmanirrahim. Bayarbiya babi na 9. A'a Gwadabe, kar ka ɗaura musu nauyin da ba nasu ba. Ni ya kamata da in yi jinyanka. Kar ma ka sake tada wannan zancen. Ga bawo ka yi alwala. Shi da kanshi ya alwala, ni kuma na wanke mishi kafafuwan shi. Gwadabe, ka daure in kai ka kan gado kaji, sai ka yi zaman ka a can. Yanzu nan an jima kaɗan Laila za ta tashi kwanciya. Ba za ki iya kai ni ba Iyabo, ki je ki kira Da'u ko Nazifi, ɗayansu ya zo ya kai ni. Ko duk su biyun. Ba na so in mishi musu. Da to na amsa mishi na fita da po ɗin da ya yi fitsari na zubar. Sai da na mayar ƙarƙashin gado sannan na je kiran Nazifi da Da'u tare da sanar musu saƙon da ke tafe da ni. Abin mamaki, ko da suka kinkime shi su biyun dukansu sai mitar yayi nauyi suka dinga yi. Kafar shi ɗaya ma ba su kama ba sai janta suka yi ta yi ƙi. Ni ko ina durƙushe ina hawaye har suka fice ina kuka. A wajen sai ya haula suka shigo suka same ni. Idanuna sun yi luhu-luhu da su. O ni yar nan, mutum ba a bakin komai yake ba. Yau yau ɗin nan Gwadabe ya zama musaki. Sai an kwantar sai an tayar. Sannu Iyabo, kin ji sannu. Kalmar musaki da ta faɗa ya dafa ni sosai. Kai mu je mu yi mishi sannu ko? Laila, sai ki kwashe kayan ki ki koma ɗakin su Halima da Sawwama, sai ki koma, kin ga 'yan zuwa dubiya za su yi ta sintiri kuma dole falo za a dinga fito da shi. Ni dai gaba na yi suka biyo ni, suka gama gaishe shi suka fita. Ni kuma ina gefen shi ina tofa mishi addu'a a kafar. Shi kuma yana kallon silin yayi wani irin sanyi. Iyabo, kin ga irin riƙon wulaƙancin da Da'u suka yi min ko? Kin ga yatsan ƙafata ya fashe daga kwanciya lalura yau yau har na soma fuskantar wulaƙanci. Sai ka ce ba ciki ɗaya muke ba. Wannan ƙiyayyar da me ta yi kama? Ki duba fa yadda su Yaya Hambali suka zo suka duba ni babu damuwar komai a fuskokinsu. Sai cewa suka yi ni ma karambani na yasa na shiga sana'ar da bani da ilimi a kanta. Wai sana'ar hatsari gare ta. Hawaye ne suka gangaro zuwa idanuwan shi. Rarrashin shi na dinga yi a ƙoƙarina na ganin na faranta mishi rai, wal Allah ya samu sassauci. Ruwan ɗumi na zuba a bawon na tsoma tsumma na ɗan gargasa mishi yatsan nashi da yake jini. Ya samu yayi sallah. Na bashi abinci a baki da kaina. Ina bashi ina sake yi mishi nasiha masu ratsa jiki akan ya gode ma Allah ma da ba hatsari yayi ya ji raunuka masu yawa ba. Da izinin Allah muddin muka dage da addu'a ko ma san mu ne Allah zai ba mu nasara, amma zuwa gobe za mu je asibiti. Babu ko ficika a jikina Iyabo, kuma kin ga asibiti sai da kuɗi. Haba Gwadabe, zan siyar da atamfofina in samu ɗan kuɗin da za mu riƙe a hannunmu. Mu gode ma Allah muna da abin da za mu ɗaga mu siyar ma. Ina zuwa, da zafi zafi akan daki ƙarfe. A zabure na miƙe na shiga zaro atamfofina na suna 'yan biyu. Kala 10 na fito na zuba a bako. Gwadabe, bari in je shagon mai sai da atamfofin nan ta bakin titi. Yaran mu ɗin nan ba zan jima ba. Ga yara a falo. Ban tsaya jin abin da zai ce ba na fice, sai dai kun san mutane in suka ganka cikin natsuwa ka fitar da abu zaka siyar sai su dinga yi maka tayin wulaƙanci. 15,000 ta taya atamfofin nan, kuma manyan atamfofi har da Holland. Da ƙyar muka ƙarƙare a 17,500. A cikin daren nan yau daga ni har Gwadabe kusan kwana muka yi muna sallah muna addu'a. Har aka yi sallar asuba ba ma ko jin ɗigon bacci sai da jarababben ciwon kai da ya jarabe ni. Ana fitowa sallah na jiyo sallamar maza a ƙofar ɗakin. Baban Nazifi ne yake sanar da ni dattawan unguwa ne suka zo duba Gwadabe. Hijabi na sa kafin na ce su shigo. Gaggaisawa muka yi da su tare da yi mun jajen abin da ya faru. Daga bisani kuma suka shiga ciki dubo shi. Ni dai jigum ne a wajen, na rasa me ke min daɗi. A wajen suka fito suka tadda ni. Suka yi min sallama suka fita. Ruwan wanka na juyo a bokiti na shiga da sallama ta. Na samu Gwadabe ya yi jigum yana ta aikin tunani. Na sani ban isa na hana shi tunani ba domin jiya uwar haka da lafiyar shi ras ya fita. Gwadabe, bari in ɗan goggoge maka jikinka da tawul sai ka yi asuwaki mu samu mu je asibitin ko? Sai da ya sauke da na yi ajiyar zuciya ya ce, na yi mai Hambali magana kan batun asibitin da muke son zuwa, bai goyi bayan hakan ba. Ya ce ciwon ya fi kama da sammu tunda babu inda yake min ciwo sai nauyi da ƙafafuna suka yi. Kuma Oga Lurwani ma ya ce sammu ne. Haka ne Gwadabe, amma zuwa asibitin ai yana da amfani. In muka je suka auna ba su ga komai ba shikenan sai a yi na gargajiya. Eh, haka na ce mishi ni ma. Ya dai ce Da'u zai tsaya mu tafi asibitin tare. Goggoge mishi jikin shi na yi tas, na saka shi a ya rage marar shi, yayi asuwakin zamani. Kana na bashi ti da burodi, da ƙyar ya ci burodin yanka ɗaya. Ni ko iyaka shayin na sha da ƙyar muka jiyo sallamar Uwani. Miƙewa ne na fita falon ina sharar hawaye. Ita kanta Uwani kuka take faman yi. Muna cikin haka Da'u da Nazifi suka shigo. Ba su kula mu ba, ciki suka wuce abinsu. Ni kuma na sallami Toye ya tafi makaranta. Fitowa da shi suka yi, Da'u sai tsaki yake yi. Mu dai bayan su muka bi. Ashe sun kira taxi tana tsaye a ƙofar gida. Asibitin Murtala muka wuce. Ganin halin da muke ciki sai wani likita ya ce bari ya ba mu gado a yi duk binciken da ya dace a tsanake zai fi. Hakan kuwa aka yi, aka ba mu gado a ward ɗin maza. Da'u da Nazifi kuma jin an riƙe mu a asibiti sai suka yi tafiyar su. Hawaye kawai nake sharewa. Likita ya ce mu zauna daga waje. Yanzu tsabaragen ƙiyayya yana ciwon ma ba za su taimaka mishi ba a lokacin da ya fi buƙatar taimakon su. Tafiya fa suka yi Iyabo. Takaici da damuwa duk suka taru suka yi min yawa sosai. Muna zaune aka fito da Gwadabe a keken da ake tuƙa guragu za su tafi a yi mishi hoto.
Baiwar Allah, ya kamata a ce akwai wani namijin da zai tsaya tare da mara lafiyar nan, ba ke mace ba. Kin ga da su za su sa shi a keke kuma su tuƙa shi zuwa ɗakin hoton. Nurse ɗin da ya tuƙo Gwadabe ne ke magana. Gwadabe na kalla, shi ma ni yake kallo. Ya dafa kanshi da hannun dama, idanuwan shi kamar garwashin wuta. To mun gode, suna hanya masu kula da shi ɗin. Na faɗa mishi haka kafin ya miƙo min wata takarda. Ki je wancan tagar ki biya kuɗin hoto. In mun fito sai ki bari in mun dawo ki bani. Karɓa ni jikina na rawa su kuma suka wuce. Kuka na fashe da shi babu ƙaƙƙautawa. Taiwo da Kahimba suna ganin ina kuka su ma suka soma kuka. Iyabo ki je ki dawo, wannan kukan ya isa haka, kin ga ga yara su ma sun soma. Jakata na kinkima na je na biya kuɗin hoto na dawo. A taƙaice sai da muka wuni zumbur babu wanda ya zo daga dangina ko na Gwadabe. Hafizu mijin uwani ne ya kawo mana abincin da muka ci. Da na gama magariba na shirin yi, na dubi Gwadabe na ce ina so zan je gida in dafa ruwan zafi in taho da tabarma. A'a, su Babala suna hanyar zuwa. Ɗazu da likita ya kira ki, ya Hambali ya kira ni a waya. Bai ma gama bayanin ba sai ga su sun iso dukansu, har da yaya Haula tana riƙe da flas ɗin ruwan zafi da kular abinci. Da sauri na tashi a kujera na ba Babala waje ta zauna. Abu na farko da ya fara fitowa daga bakinta shine, ba ga irin ta ba, akan son gwanince mace ka je ka kai kanka mahallaka. Wa ya sani ma ko daga danginta ne aka bugo maka wani agumin. Duk da sammu a tsakanin direbobi abu ne mai dogon tarihin gaske, mu ma mun san tarihin. Gwadabe ba zan yi maka baki ba, amma ka ji na rantse maka da girman wanda ya yi ni, ya yi ka buwaye gagara misali. Kana tashi za ka sallami wannan matsiyaciyar ka auri Laila. In ba haka ba sai in tsine maka ka bi duniya uban kowa ya rasa ka. Ban ga riba a aurenta ba sai ci baya da koma baya da rayuwarka ta yi. Ke kuma na dawo kanki, ki zauna da shirinki. Allah na tasan kafaɗar shi, ƙarshen zaman ki kenan da shi, ya isa haka. Ina son yaro na ya dawo yanda yake. Kin shigo cikin rayuwar mu kin tarwatsa min kan yara. Da kuka ta ƙarashe maganar. Yaranta na bata baki kan ta daina kuka. Baban Nazifi ya ɗaura da cewa ya zame mishi dole ya rabu da ita matsawar mu ne dangin shi. In kuma zai sake iyaye da ƴan uwa ne sai mu gani. Saboda wannan bakar ƙaddarar matar tashi mara asali yasa na kasa tallafa ma Gwadabe Babala. Amma a baya wani irin so ne ban yi mishi ba. Wannan ya ce wannan dai, wannan ya ce wancan. Kowa sai da ya tofa albarkacin bakin shi. Mu dai mun yi shiru kamar ruwa ya cinye mu. Babala ki ma Allah kar ki zama silar raba ni da Iyabo. Son gaskiya take mun. Ba zan iya samun macen da za ta so rabin nata ba. Iyakar zamana da ita babu abin da ta taɓa yi min na asha. Miƙewa Babala ta yi ta ce to ga ka ga Iyabo. Ta maye maka gurbi na da na ƴan uwanka da baka da tamkar su. Ta zauna ta yi jinyar ka, ni kuma babu ni babu kai. A cikin ku duk wanda ya tsaya ya kula da shi ban yafe mishi ba. Ko ya cire dukiyar shi ya ba Gwadabe. Haula ɗauki abincin da kika kawo mu koma da shi. Da gudu na sha gaban Babala ina haki na ce, Babala ki yi haƙuri, ni na yi miki alƙawarin Gwadabe na warkewa a ranar zan bar gidan shi, rabuwa irin ta har abada. Ba zan iya tafiya in bar shi a wannan halin ba ne, ko babu komai uban 'ya'yana ne, kuma a zaman mu bai taɓa cizguna min ba. Ni ma da shi da auren shi ya fice min a raina. Wallahi ko baki ce ba ya zama dole in rabu da Gwadabe dan ba shi ba ne autan maza, kuma ba mutuwa zan yi ba. Amma fishinki masifa ne, yana buƙatar ku yaya Harisu. Babala Gwadabe yana buƙatar addu'arki. Duk wannan maganar cikin ɗimuwa nake yin ta. Majinyatan da ke kwance da masu jinyar su kaf hankulansu a kanmu yake. Tsawa Babala ta daka mu. Gafara dalla, ke baki da uwa dama da sai in ce ki je ki sa ta yi mai addu'ar mana. Tunda akan ki wannan ciwon ya same shi, ke za ki yi mishi jinya don ubanki. Fu suka fita suka bar ni, ban san sanda na durƙusa a ƙasan ɗakin ina salati ba. Allah nake ambato a lokacin wani irin duhu ne ke mamaye min idanuna. Uwani ce ta ɗaga ni. Tashi Yabo, me haka kike kuka kamar ƙaramar yarinya? Ɗakin nan kaf ke suke kallo. Rabuwa da Gwadabe shi ya fiye miki. Jaye ni ta yi ta zo ta zaunar da ni a kujera. Gwadabe yana kwance idanun shi a buɗe suke amma ya yi zurfi a cikin tunani. Hankalin shi baya tare da mu. Bara in fita bakin asibiti in siyo muku ko da tuwo ne. Zan yi ma Hafizu flashin. In ya kira ni zan sa ya kawo ruwan zafi. Bani da niyyar bata amsa, ita ma bata buƙaci amsar ta ba ta fita. Yan biyu suna ƙasa na shimfiɗa musu ɗan kwali na suna bacci. Har wani ta je ta dawo ni da Gwadabe babu wanda ya tanka ɗan uwan shi. Ta yi yin duniya mu ci abinci mun ƙi yarda. Damuwar da take gaban mu ta wuce ta tsaya ana tsaka lomar tuwo a baki. Ni in ban da ɗaci babu abin da bakina yake. Mijin uwani ma ya zo ya yi roƙon duniya kan mu ci abinci. Ni ko magana ma na kasa. Gwadabe ne ma yake iya cewa ya a ƙoshe yake. Ya baki taso mu je gidana. In ya so Hafizu zai kwana gobe mu mu dawo. Ku bar ta tare da ni, ina buƙatar ta kusa da ni. Damuwar za ta yi min yawa, cewar Gwadabe. Sai lokacin hawaye suka sunano daga idanun Gwadabe wasu sirara. Uwani ta tattara yaran suka yi mana sallama suka tafi. Da ƙyar ma'aikatan kiwon lafiya suka bar ni zan yi jinyar Gwadabe. Kasancewar waɗin na maza ne. Akwai wata mata ita ma ita take ma mijinta jinya. Sai muka zama mu biyu. Shiru wajen ya ɗauka, na kasa rarrashin Gwadabe, shi ma ya kasa rarrashi na.
Washe gari da sassafe aka sake zuwa aka fita da Gwadabe zuwa wani hoton. Kafin a dawo da shi sai ga Yemisi da Broda Midebisi da Lekan hannunsu riƙe da ledoji. Shigowarsu ke da wuya aka shigo da Gwadabe. Da Broda Midebisi aka kinkime shi zuwa gado. Sannu Gwadabe, ya jikin? Ashe abin da ya faru kenan, cewar Broda Midebisi. Jiki sai godiyar Allah, Iyabo, likita ya ce yana son ganin ki. Tashi ne na nufi ofishin likita. Duk bincikenmu ya tabbatar mana komai nashi lafiya suke. Mun yi hoto har sau biyu ba mu ga komai ba. Mun sallame ku, ina ku nemi na gargajiya zai fi. Ina mai baku shawarar ku kai mishi keken tuƙa marasa lafiya. Ya fi muku sauƙi da a dinga kinkimar shi. Ga takardar sallama, ki je ki biya, Allah ya ƙara sauƙi. Sai na share hawaye na kana na amshi takardar, ban ce mishi komai ba na fita. Kuɗin hannuna sai da suka ƙare tas, ban tsira da ko cika ba. Brodami da Bisi da Lekan su suka taimake ni wajen ɗaukar Gwadabe, muka samu taxi ta kai mu har ƙofar gida. Baban Nazifi da ya Harisu suna tsaye a ƙofar gida, su Lekan suka zo suka shige da Gwadabe, na mara musu baya. Tunda muka dawo maƙota suka yi ta tururuwar shigowa gaishe da Gwadabe. Su Iya da Bisi ma sun taho kusan duka gida, sun kawo abinci da 5,000. Haka muka yi ta karɓar jaje daga mutanen arziki. Babala kuwa a bakin gudu nake jin wai ta koma ta kai, Dela ma ta je ganin gida. Atamfofina na ɗaura a buhu kaf har da maɗinkakon ban bari ba. Kala huɗu na ware kawai, na ɗauki buhunan na fita. Hankali da natsuwata ba sa tare da ni sam. Siyan wulaƙanci sosai aka yi ma kayan, amma biyan buƙata ya fi dogon buri. Gwadabe mutum da ɓari ne a wajena. Keken ɗaukar marasa ƙafa ko tsofaffi na siyo ta hannu akan naira 25,800. Ina shigowa gidan kallo ya dawo gare ni. Ni dai babu wanda na kalla, ta kaina nake yi. Ko Gwadabe ya sha mamakin ganina da wannan wheelchair ɗin sosai. Ni dai ban ce uffam ba, na tallafe shi na sa shi akan wheelchair ɗin. Hawaye ya soma sharewa, ni kuma ina mishi murmushi. Allah ya miki albarka Iyabo. Allah ya ma rayuwarki albarka. Kuma na ɗaga miki ƙafafuna don ki shiga aljanna. Allah ya miki albarka ya kawo mana mafita akan jarabawar da take kanmu. Amin Gwadabe, ka daina kuka insha Allah tunda ina nan kafi ƙarfin zubar da ruwan hawayenka. Daga haka muka shiga sintirin bin masu magungunan gargajiya. Mu kenan kullum a tafe, amma babu canji, kullum jiya yau. Tafe-tafe sai da muka kwashi tsawon wata 3 muna abu ɗaya. Dangina da suke ɗan tallafa min su ma suka gaji suka watsar. Babala sau biyu kaɗai ta zo ta duba Gwadabe, amma 'yan takai kam sun zazzo sosai. Sakina da Bara'u kamar yadda gidanmu suka yi kamar a je kasuwa a dawo. Duk wata jigilar zuwa nemo maganin makarin samun da aka yi ma Gwadabe tare da Bara'u da Sakina muke zuwa. Abincin da za mu ci Bara'u ke kawo mana. A yashe da tamu su ma sun mana ƙoƙari sosai. Babbar damuwa ta ɗaya ce tak, har yanzu babu wani sauƙi da aka samu. Duk wannan ƙibar tawa da kuka ji labarinta ta zuge sosai, na gama ramewa na fice a hayyacina. Shi kanshi Gwadabe ya fi tausayi na fiye da kanshi. Bara'u kullum a cikin jinjina min ƙoƙari na gami da amana suke yi. A kullum roƙona shine Allah ya ba Gwadabe lafiya, ya yanke mishi wannan zaman. In zaman ciki ya ishe shi, shi da kanshi yake tuƙo keken nashi ya fita ƙwar gida ya sha iska. Mun gama siye da komai namu, kuɗin ya ƙare a magani. Ɗaki na doguwar kujerar da kafet kaɗai ya rage, sai tarkacen kwanuka da katifa. Ita ma saboda Gwadabe na barta. Wata rana ina zaune ina wankin kayana da na yara sai ga uwani ta shigo. Gwadabe kuma yana ƙofar gida ya ɗan fita shan iska. Uwar biyu, wanki kike yi ne? Wallahi kuwa. Daga ina haka na ganki a fujajen? Na tambaye ta tare da kallonta, sai ta cire mayafinta kana ta ce, Wata harkar arziki na samo Iyabo. Kin gani daga cikin gari nake gidan Hajiya Salamatu. Wata mata ce da ke kai 'yan mata da matan aure ƙasashen Larabawa ko ƙasashen Turawa. Amma kafin nan na samo miki maganin karya sihiri garanti. Daga cikin ayoyin Ƙur'ani mai girma bari in karanto miki, muddin muka riƙe wannan da izinin Allah kuka ya zo ƙarshe a cikin kwana na 7 Gwadabe zai miƙe da ƙafafuwan shi. Ina jin haka na zubar da wanki na juyo na zuba mata idanu. Dan Allah faɗi ina sauraron ki uwani. Dariya ta yi ta ce, ɗauko biro da takarda ina faɗa miki na rubuta. Da izinin Allah waraka ta zo. Da sauri ba shiri na yago takarda na ɗauko fensirin toye na dawo. Da farko za ki samu ruwanki mai tsafta, sai ganyen magarya koraye bushewar inuwa guda 7, sai a karanta suratul Fatiha a cikin ruwan da aka zuba a magaryan. A dinga karantawa numfashin baki na komawa cikin ruwan, sai a karanta ayatul kursiyu aya ta 255 na cikin suratul Baqara, sai a karanta suratul Afaf daga kan aya ta 106 zuwa kan aya ta 122, sai a karanta Yunus da kan aya ta 79 zuwa kan ta 82, suratul Kafirun kafa 1, Falaki da Nasu kafa uku uku, sai a karanta wannan addu'ar. Allahumma rabban nas azhib ba'sa washfi anta shafi la shifa'a illa shifa'uka shifa'an la yuqadiru saqaman. Kafa uku za a karanta, sannan za a iya ƙarawa da wannan addu'ar. Bismillahi arqika min kulli shay'in yu'zika min sharra kulli nafsin aw ainin hasidin. Allahu yashfika bismillahi urqika. Shi ma kafa uku.
Insha Allahu ta'ala idan aka karanta waɗannan kuma mutum ya dinga sha sau biyu a rana, safe da yamma, yana kuma wanka da shi a waje mai tsafta, ko kuma a jiƙa tawul a goge jikin mara lafiyan da ruwan maganin. Da izinin Allah cikin sati ɗaya mutum zai warke in dai sihiri ne a jikin shi. Wawiyar ajiyar zuciya na sauke tare da yaƙinin sauƙi ya zo ma Gwadabe. Duk da a baya masu magani sun bamu wasu mayuka tare da tofin ayoyin Allah a ciki, mun yi amfani da su da dama, wasu kuma mu da kanmu muka zubar da su don ganin shirka ta shiga cikin lamarin, amma wannan sai na ji na samu nutsuwa da su ainun. Na gode sosai ƙawata, Allah dai ya bar zumunci. Bari ki ga da zafi zafi ake dukan ƙarfe, bari in wanko ganyen magarya na. Ina da ruwan sama cikin roban fenti sai in yi da shi. Sai fa na gama zan samu natsuwa. Da sauri na je na ɗebo ganyen magarya adadin na buƙatar na wanko. Da kinkimo ruwa da Ƙur'ani izu 60. Af, na mance sai an daddaka ganyen magarya ake zubawa, cewar Uwani. Da hanzari na ɗauko turmi na daka na zuba a cikin ruwan da bismillah. Sai da muka kammala na samu natsuwa har na sauke ajiyar zuciya. Ɗaki na kai ruwan maganin na adana kana na fito. To, ba ni labarin abin da ya kai ki gidan Hajiya Salamatu, uwar shige-shige. Wallahi Iyabo, ƙasar zan bari zan tafi nemo kuɗi. Amma shekara 2 kawai zan yi in dawo. Zara idanu na yi ina duban ta da mamaki. Ƙasar fa kika ce, to aranki da yaranki a hannun wa zaki bar su Uwani? Ajiyar zuciya ta sauke ta ce, Hafizu zai lura da su Iyabo. Wannan talauci namu fa yayi yawa. Duk abin da Hafizu fa ya soma babu albarka sam a ciki, kuma shi ba jari yake da shi ba. Ke yanzu haka maganar da nake yi miki ma ina gidanmu fa da yaran. An kore mu a gidan haya, ko in ce miki an watso mana kayan mu tsakiyar layi da ranar Allah. To Hafizun ma shi ya bani shawarar ko zan nemi aikatau na ƙasashe da ake zuwa. Ƙanwar shi ma yanzu haka tana Kanada a gidan aiki. Shi ma in ya samu tare za mu tafi. Ni fa Iyabo wallahi tafiya zan yi. Su Hajiya ma ba su san me ake ciki ba. Babbar damuwar shine ita Hajiya Salamatu ta ce sai dai in ajiye 50,000 da kuma ni zan yi ma kaina fasfot. In kuma ba haka ba duk za ta yi min, amma zan kai wata 6 kafin in gama biyan kuɗin da duk ta kashe min. In kuma na yi fasfot ɗin na biya na ajiye 50,000, da zarar na tafi a cikin wata 2 zan gama biyan kuɗin jirgi. Ajiyar zuciya na sauke na ce, to amma babu wani haɗari a cikin tafiyar dai ko? Kuma ina fatan ba ta ɓarauniyar hanya za a tura ku ba Uwani. Kuma kin tabbatar shekara 2 za ki yi ki dawo? Kuma za ki iya kare mutuncinki a matsayinki na matar aure? Bahaushiya 'yar Najeriya, Najeriya ma Arewa? To Iyabo, ina kyautata zaton hakan. Ke kin ga matan aure masu tafiya kuwa? Wallahi sun fi 'yan matan yawa, har da dattijai fa baki gani ba, kuma ba ta ɓarauniyar hanya za mu ba, ta hazo za mu keta. Shiru na ina ɗan nazari kafin in ce da ita wani abin sai ga Gwadabe ya shigo akan keken shi. Wannan dalilin yasa dole muka katse hirar. Uwani ta mana sallama ta tafi. Tun daga ranar na soma ba Gwadabe ruwan addu'o'in nan safe da yamma. Haka kullum sai na goge mishi jikin shi da ruwan maganin. Allah alhakim, cikin kwana na 9 da rana kawai sai kafar Gwadabe ta motsa kamar da wasa. Iyabo, kafata na motsawa, na ji ya faɗa cikin hanzari kafin ma in ƙaraso inda yake har ya miƙe. Sujjadar godiya ga mahalicci muka yi a tare, muna ɗagowa Gwadabe ya rungume ni tsam a jikin shi yana shafa bayana tare da sa ma rayuwata albarka. Iyabo, kin ga ikon Allah ko? Hakika na sake tsinkewa da lamarin Ubangiji. Allah na gode maka da ka bani lafiya. Ya Allah, dukkanin mai ruwa da tsaki akan wannan rashin lafiyar ta Allah ka nuna mishi iyakar shi. Ni kuma sai amsa da amin nake yi. Ko yara da suka shigo suka ga abbansu akan kafafun shi sai suka shiga murna har da tsalle. Rungume su yayi dukansu. Farin ciki da jin daɗi ba zai misaltu ba, ba zai rubutu ba balle har mai karatu ya fahimta. Bara'u shine mutum na farko da ya samu labarin warakar Gwadabe. Ni kuma ta ɓangare na Uwani na soma sanar ma kafin na sanar da gida. Na leƙa tsakar gida, duk suna tsakar gidan, kowacce tana aikin girki. Na ce, ku taya mu murna, Allah ya ba Gwadabe lafiya, ciwo ya warke. Warkewa fa kika ce Iyabo, cewar Gude. Kafin in bata amsa Gwadabe ya fito tsakar gidan, ai sai suka riƙe bakin su. Allah ya bani lafiya, haka ta ce. Gani akan kafafuna. Godiya ta tabbata ga Allah. Yana faɗar haka ya koma ciki riƙe da 'yan biyu. A masallaci abin sha'awa Gwadabe ya yi sallar magariba. Ba shi ya shigo gida ba sai bayan isha. Saboda mutane sun baibaye shi ana mishi barka. Hatta su baban Nazifa a masallaci suka haɗu da Gwadabe. Kamar yadda ya labarta min, sun yi mamakin ganin shi akan kafafun shi. Ƙafa mai daɗi, yau sai ga Gwadabe a bayan gida yana yin wanka da kanshi. Allah abin godiya. A daren ranar Gwadabe ya sha labarai. Hira muka yi ta zabgawa muna murna da farin ciki. Furucin Babale yana nan danƙare a zuciyata ya zame min ciwo. Na yi alƙawarin washe gari zamana a gidan Gwadabe ya zo ƙarshe. Har yayi bacci idanuna biyu ina tunanin inda zan nufa in na bar gidan Gwadabe. Wata zuciya ta ce min, ga mahaifiyarki da ke ganin kamar tana da wani ciwo a zuciyarta, me zai hana ki koma hannunta da zama tunda yanzu kin mallaki hankalinki? Idanuna na lumshe, wasu siraran hawaye suka gangaro kumatuna. Na jima ina karanta wasiƙar jaki kafin na daure na taso na fito falo na ɗaura alwala na soma sallah. Ba ni na tsagaita da sallar ba har sai da na ji kiran sallar farko tukuna. Takun fitowar Gwadabe na jiyo. Ƙura ma ƙofar ɗakin idanu na yi, shine ya fito yana saye da jallabiya fara.
Idanu ya ƙura min yana sakar min murmushi mai kyau da tsayawa a rai. Take zuciyata ta sake yin wani irin rauni. Ruwan hawaye suka ɓallo daga idanuna zuwa kumatuna. Tsuguna Gwadabe yayi a gabana ya shiga share min hawaye. Abin mamaki, hawayen sam sun ƙi ƙarewa. Iyabo, na yi tunanin hawayen farin cikin ganina akan ƙafafuna kike yi ai. To masu sauraro, nan za mu dakata. Ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa, ku yi mana like.